الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala, kuma shi kaɗai muke gode ma, da ya ba mu damar isowa wannan dare mai albarka, kuma shi kaɗai ne yake da damar ya ba mu wannan damar mu iso daren 27 na Ramadan ɗin 1444. Allah, muna roƙonka ka azurta mu irin waɗannan darerai nan gaba masu yawan gaske, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah, muna roƙonka ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu, ka gafarta mana laifukanmu, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah, taron namu gaba ɗaya, mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu da shugabanni wanda muke tare da su, Allah, kowa na da buƙatu, kuma kai kaɗai ne kake biyan buƙatan nan. Allah tabaraka ta'ala, ka biya mu dukkanin buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba, da abubuwan da muke tsoro na sharri, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, kai ka san su, kai ka halicce mu, kai ka san sirrin mu, kai ka san makoman mu, kai ka san abin zai faru da mu gobe ko jibi. Allah, muna roƙon ka biya mu dukkanin buƙatunmu, ka kare mu ga dukkan abin da yake sharri a gare mu, a ƙasar mu, a shugabannin mu, a wajen malaman mu, a gidajen mu, a dukiyoyin mu, a wajen kasuwancin mu, a wajen ayyukan mu. Allah, muna roƙon ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gurguje, tattaunawa muce da muke yi gajeruwa a matsayin ibada, karanta da tauhidi, kaɗaita Allah a cikin bauta. Mun kawo akan haƙoƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayin da muke tattauna akan haƙoƙansa kamar haka. Yana daga cikin haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mu al'ummar musulmi, shine yin imani da shi, gazgata shi, saurarensa, yi mashi ɗa'a, koyi da shi, da kuma son shi. Son shi ya haɗa da son sahabbansa da son iyalan gidansa, da kuma ƙin giɗaɗa shi ko kuma kambama shi ko kuma zuguguta shi, a wutar da shi a kan matsayinsa na mutum bawan Allah manzo, a maishe shi Allah. Wannan haƙoƙa guda bakwai su ne muke tattaunawa a kansu tsawon waɗannan kwanaki. Banda waɗannan haƙoƙan akwai wasu. ‘Yan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da wani sa, hadisin ɗan Abbas. Ɗan Abbas yake cewa ya ji Sayyidina Umar amirul mu'minina akan mimbari yana huɗuba. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, naji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, yana cewa la taqruni, la tuqruni kama aqrat an-nasara bana Maryam. Ya ku al'umma musulmi, kada ku zuguguta ni, ku kambama ni, ku min kirari kamar yadda nasara kiritoci suka kambama, suka giɗaɗa, suka zuguguta Isa bin Maryam, wato annabi Isa ɗan Maryam. Fa innama ana abduhu, ni bawansa ne, wato Allah kenan. Fa qulu abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah manzansa. Wannan abun da manzon Allah ya nema kenan. Annabi ya hana giɗaɗawa, ya hana kambamawa, ya hana zububutawa. Kada ku yi min abin da kiristoci suka wa annabi Isa ɗan Maryam. Shine abin da ya kawo ma kiristoci a wannan zamani, to suna bautar Allah Ubangijin annabi Isa ɗin bisa karantawar manzancin annabi Isa, Suka dawo suka buge a wajen bauta ma Annabi Isa, har ya zama duk kiristan duniya a yau idan ya ce Allah ka bani, yana nufin Annabi Isa yake ne. Idan ya ce ya Allah, yana nufin Annabi Isa. Da haka a wani lokaci sun ce da sunan Annabi Isa muke addu'a, da sunan Annabi Isa, dan babanmu nasaba, dan kaza, dan kaza, dan kaza, wanda completely ibada su ta koma bautar Annabi Isa alaihi salam. To Annabi ya ga wannan, ya ja kunnen al'umma musulmi, sahabbai mafi ingancin almajirai da aka taɓa yi a duniya su yasa ba Annabi Muhammadu ya ce kada ku zuguguta ni kamar yadda ainihin Kiristoci suka zuguguta ɗan Maryam. Ni bawan sani, bawan waye? Bawan Allah. Faƙulu, idan kun tashi magana ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah da manzo. Yanzu wannan magana da Annabi ya hana ta faru ga manzon Allah kuma ta faru ba? Da Allah ya Annabi ya ce kada ku gida manzon Allah, amma in za ku kira shi ku ce bawansa ko manzonsa. Kaga gira dawa ta tabbata. An kai da ana neman an ma wutar da manzon Allah tuni daga matsayin manzon Allah, an ɗauke shi daga bawa zuwa me? Zuwa Allah. Domin da zarar aka ce ya Rasulullahi ka bani kaza, ya Rasulullahi ka bani kaza, amin da ya Rasulullahi, magana ta ƙare. Ɗaya yake da wanda ya ce ya Isa ba ni kaza, amin ya Isa, in the name of Jesus, duk ɗaya ne, ba bambanci. Allah Ubangiji ya kare mu. Sannan cewa ku ce bawan Allah, manzansa. Yau an waye gari wani har rubutu littafi su kusa da guda cewa Annabi Muhammadu ba mutum ba ne, ba bawan Allah ba ne. La haula la quwwata illa billah. Hadisin Bukhari har yanzu daga Abdullahi dan Abbas, yayin da rashin lafiya yawa manzon Allah tsanani na ajali, sai ya ci gaba yana da ainihin wani bargo nashi, yana yi yana ainihin ɗora bargon akan fuskarsa yana buɗewa saboda tsananin rashin lahiya. A duk lokacin da bargon, wato ya lulluɓe bargon, ya buɗe bargon daga fuskarsa, sai ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, Allah ya la'anci Yahuda da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburran ainihin annabawansu a matsayin masallatai. Yuhazziru ma sana'u, Annabi yana tsawatar da abin suka aikata. Duk lokacin haka manzon Allah har lokacin da ya rage ‘yan mintuttuka kaɗan ko ‘yan sakwanni. Wannan maganganu daga cikin maganganun da Annabi ya yi, yakan ce Allah ar-rafiq al'a'la, ar-rafiq al'a'la, Allah ina son a ɗauke rayuwata zuwa ga ainihin abokaina maɗaukaka na zaman aljanna firdausi. Allah na haisa in koma wajenka. Kai, mutuwa tana da zafi, mutuwa tana da zafi, mutuwa tana da zafi. Allah ya la'anci Yahudu Nasara sun ɗauki kaburran annabawansu a matsayin masallatai. Yau an waye gari har wata da'awa ta hito, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi al'arshin Allah daraja. Kabarin manzon Allah ya yi al'arshi daraja. Kabarin manzon Allah ya yi al'arshi daraja. Wannan da'awa ta hito a cikin al'ummar musulmi. Manzon Allah yana rasuwa yana tsawatar da al'umma cewa kar fa mu zama kamar Yahuda da Nasara. Allah ma ya la'anci Yahuda da Nasara suka mayar da kaburburran annabawansu a matsayin masallatai. Allah kiyaye. Me ya faru da annabi, zai faru da Annabi Isa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta jan hankalin al'ummar musulmi kasu yi? Allah zai cewa a cikin Suratul Ma'ida, yayi wa iz qala Allah ya Isa, ya Isa bana Maryama, a anta qulta lin nasi takhudhu ummi ilahin min dunillahi? Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kai kace na a anta qulta, kai kace lin nasi ga mutane, ittakhiduni, ku riƙe ni, wa ummi, da mahaifiyata ilahaini a matsayin allola guda biyu min dunillahi, kuma bayan Allah? Annabi Isa, kai kace mutane su yi maka haka, su kira sunanka su roƙe ka, su kira sunan mahaifiyarka su roƙe ka? Shi ne bautar banda sujuda, to akwai roƙo. Annabi Isa, eh, kai kace mutanenka su kira sunanka su roƙe ka, su kira sunan mahaifiyarka su roƙe ka, kai ka faɗi wannan magana? Qala, sai annabi Isa ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakun li an aqula ma laysa li bi haqqin, bai yiwa in gaya musu abin da ban da haƙƙi in gaya musu. In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in na kasance na faɗi wannan magana, to ka san na faɗa. In har na faɗa, Allah, kai ka san na faɗa. Ta'alau ma fi nafsi wala a'lau ma fi nafsi. Allah, ka san abin da ke cikin rayuwata, ni ko ban san abin da ke cikin rayuwarka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Allah, ka san abin da yake ɓoye. Allah, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin na gaya ma mutane na, ni annabi Isa, sai abin da ka umarce da shi. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ni abin na gaya min shine su bauta ma Allah ubangiji na, su bauta ma Allah ubangijin su. Shine addu'a, ba za a roƙi kowa ba sai Allah rabbul alamina. Abin da ka ce in faɗa kenan, kuma ni shi na gaya masu. Wa kuntu alaihim shahidan, lokacin da ina halarci da su na sa abin suke ciki. Ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani, lokacin da ka ɗauke ni kan rabo da su, kunta anta raqiba alaihim, to kai ka san abin da suke yi, kai kake bin su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai ka san komai, ba abin da yake ainihin a ɓoye gare ka. In tu'azziruhum, idan kai musu azaba, fa innahu ibaduk, bayan ka ne. Wa in taghfir lahum, idan kai musu gafara, fa innaka antal ghafur, antal azizul hakim. Allah ya ce a hadha yawmu yanfa'u sadiquna sadiqina sidquhum. Wannan yini yini ne wanda masu gaskiya za su amfana da gaskiyarsu, suna da aljanna sauransu. Wannan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta ƙoƙarin kar al'ummar musulmi fa su zuguguta shi, su ɗauke shi daga asalinsa na bawan Allah, manzon Allah, zuwa ga Allah. Amma ga shi manzon Allah bai tsira ba. A ɗauki sifa ta Allah a ɗora annabi, a ce manzon Allah shi saboda shi aka yi duniya, saboda shi aka yi aljanna, saboda shi aka yi wuta, saboda shi aka saukar da Ƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi bayan al'ummar musulmi da jahilci na addinin musulunci da ƙin Allah da son zuciya na wasu daga cikinsu ya kai a faɗi wannan magana cewa saboda annabi aka yi aljanna, saboda shi aka yi duniya, saboda shi aka yi lahira, saboda shi aka saukar da alƙur'ani. Addinin musulunci gaba ɗaya ba dan shi ba da ba za a saukar ba. Inna anzalna fi lailatul qadar, ba dan manzon Allah ba, ba dan da aka yi manzon Allah ba, da ba za a saukar da inna anzalna fi lailatul qadar ba. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Amantu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Ba dan manzon Allah, ba dan da aka yi manzon Allah ba, da ba za a saukar da inna anzalna fi lailatul qadar ba. Da haka daren maulidin manzon Allah ya yi daren lailatul qadr. In ba da aka yi manzon Allah ba, ba za a saukar da inna anzalnahu ba. La haula wala quwwata illa billah. Hadha buhtanun azim, hadha buhtanun azim. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce da ta fito daga bakin maƙaryata ko kuma azzalumai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kenan yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci manzon Allah ba, da ba za a yi musulunci a duniya ba. Inda Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci annabi Muhammadu dan Abdullahi ba, wani bawan ne daban ya zaɓa a matsayin annabi, kamar da ya zaɓi annabi Musa annabi, ya zaɓi annabi Ibrahim annabi, ya zaɓi annabi Isa annabi. Da ba shi annabi, da shi ba Muhammadu bin Abdullahi ba ne, wani ne daban, da kenan ba za a taɓa musulunci ba kenan. Da Allah bai da dama ya saukar da inna anzalnahu. Kai, ka kalli wannan mubalaga, wannan, ka kalli don Allah wannan irin guluwi, wuce gona da iri. Amma alhamdulillah, manzon Allah ya kuɓuta. Zargin da Allah subhanahu ta'ala zai wa annabi Isa dan Maryamu alaihi salamu ba zai wa manzon Allah ba.
Mun gode ma Allah. Da haka ɗan bid'a, ka je ka ci karenka ba babbaka. Abin da duk za ka ce ma Annabi Isa, mu baƙin cikin mu, Annabi Muhammadu, he mu baƙin cikin mu shine za ka halaka kai kuma za ka halakar. Damuwar mu kenan, za ka halaka, za ka halaka, amma ba za ta shafi manzon Allah ba. Na gaba yayi gaba. Ga hadisi da cikin Sahihu Muslim, hadisi Abu Hurairata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato na tashi alƙiyama zai gano al'ummarsa, zai gano wasu ƴan uwansa. Yace yana son ya ga ƴan uwansa. Sahabbai suka ce, mu ba ƴan uwanka ba ne? Yace a ku sahabbai na ne, ƴan uwana su ne wasu waɗanda ba su zo ba tukuna, ban san su ba a yanzu, ba su sani ba a yanzu, ba su ba a duniya. Takaddirin kalami kenan. Sai suka ce, to manzo Allah, ya zaka iya gane al'ummar ka waɗanda baka gansu a yanzu baka gano su? Yace kuna ganin idan mutum yana da ainihin dawaki masu faran kafa da faran danda fari biyar kenan, danda fari biyar, faran kafa, fararen hannuwa da fararen kafa da farar fuska, shi ne dawakinsa, ko wanda yake saka yake. Wa'annan dawakin suka shiga a cikin dawaki wa'anda sulum suke baƙi kirin suke, babu, ba su da rusohunan fari gaba ɗaya, kafafunsu baƙi kirin, hannayensu baƙi kirin, fuskarsu baƙi kirin. Kana ganin zai iya gano dawakinsa masu farar fuska da fararen ƙafafu? Suka ce a'a, bawo ya. Ya ce tawakkal umma ta za su zo ya tashi alƙiyama da faran ƙafa da farin hannu da farin fuska, saboda alwallar da suke yi. Mun gode ma Allah. Sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, ya ce amma duk da haka zan zo wasu al'umma in gansu da wannan sifa da farar kafan da komi, in tsaya a bakin tafkin Alkawasara ina kira ina cewa halumu halumu, ku zo ku sha ruwa, ku zo ku sha ruwa, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Sai mala'iku su zo su dinga gargadar wasu mutane masu farar kafan, masu farar huskan da fararen hannu, sun yi alwalad, kuma al'umma Annabi Muhammadu ne. A dinga gargada su. Sai ce saboda mutum ya gargada mutane? Sai ya ce baka san abin da suka faru bayan ka ba, sun canza, sun kirkiri bid'a. Kaga yanzu Annabi Muhammadu ba za a tambaye shi me yasa ka bari suka roƙe suka mai ka Allah ko kamar da aka tambaye Annabi Isa ko? Ba za a wa manzon Allah ba. Su dai da suka su ne za ta ƙare a kansu. Kun ga su ƴan bid'a Annabi Isa sai an tumi Annabi Isa. Ana fahimta da kyau? Ƴan bid'a na Annabi Isa da suka maishe shi Allah, Allah zai tambaye shi ce kai kace ma mutanenka su mai da kai Allah da mamanka. Amma ƴan bid'a Annabi Muhammadu za su gangaro su nemi ruwa, Allah ya sa mala'iku su bankaɗe su kamar ana koran raƙuma sun ji kishirwa. Annabi ce saboda minawa ne? Ce a'a, baka san abin suka fara ba, sun canza. Da haka ya ku yan bid'a, ku ci karen ku baka a nan duniya, za ta ƙare a kan ku ne. Abin da yasa muke bakin ciki shine ba mu son kowa ya halaka wallahi. To me za ka ji daɗi a ce ga wani yayi abin zai shiga wuta ko da arne ne? Wani abu, wani karuwa za ka ji? Amma in ba haka ba wallahi ba za su shafi manzon Allah ba. Mu dai muna yi dan ku ne da zuriyar ku da almajiran ku, kar ku halakar da al'umma. Nan da shekaru 100 Allah ɗaya ya san yadda za ku mayar da al'ummar musulmi a ƙasar ta Najeriya sauran duniya. Ga sunan an waye gari sun fara da'awar cewa komi Allah, ba wai kowa Allah ba. Wato wanda ya ce kowa Allah da sauƙi bisa ga wanda ya ce komi Allah. Dan in aka ce kowa to ana nufin mutane da mala'iku da aljanu. Amma idan aka ce komi har alade ya shiga, kashi ya shiga, fitsari ya shiga, jinin haila ya shiga, in dai aka ce komi, to yanzu ba wani abin wanda ba halitta wanda aka halitta Allah ba ce shi ma ya koma Allah. Wannan wani ku ne mutanen ku ne, kuma waɗannan abubuwa za a karanta su a cikin littafan ku ne. Allah ya shirya da ku ya ku shehunan sufaye. Wannan shine babban magana. Abin da ke tsakaninmu da ku shine tunatarwa ne ta masoyi zuwa ga masoyi. Wallahi tallahi ku ƴan uwanmu ne musulmi, muddin ba hukuma kuna bautar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da abin da manzon Allah ya ce, ku ce bawan Allah ko manzon Allah. Bawan Allah ne kuma aka turo mana a matsayin ɗan saƙon Allah ya gaya mana ya za mu bauta ma Allah, kuma sai da ya ɗabbaka yadda ake bauta ma Allah sannan mu muka ci gaba da bautawa tun zamanin sabon Annabi Muhammadu har yanzu a kanta muke. Kuma manzon Allah ma ya haimu bautar Allah.
Sallar tashi ta hi tamu kyau, ta hi tsawo, ya hi mu azumi, ya hi mu komai. Ba hasalan ma darajojinsa da quality ɗinsa Ƙur'ani ne ya koyar da shi. An tambayi Aisha yaya halayen manzon Allah suke, ta ce kana khuluquhu alqur'an, ɗabi'o'insa gaba ɗaya alqur'ani ne. Wannan shine ɗan nasiha mu ta yau. Abin da ya kamata mu amalci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi shine biyayya, so, ƙauna da koyi da shi, da ainihin ƙin wato zububuta shi a wutar da shi matsayin Annabi Muhammadu, matsayin bawa a kai shi a wurin Allah. Wannan dole a nisance shi, da kuma son shi, da kuma iman da shi, da son iyalan gidansa, da kuma son sahabbansa. Allah ya ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci, mu kuma Allah ya ƙara mana son shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.